السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشرك به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A gashi Allah mai kowa mai komi ya kawo mu wannan gari na Sabon Layin Suran don mu karanta littafin sa mai tsarki, shine Alƙur'ani. ‘Yan uwa mutanen garin Suran, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ku zo ga masoya, ba makiya ba ne suka zo. Ba mu zo nan don mu firgita ku ba, ba mu zo nan don mu ci mutuncin addinin wani ba, ba mu zo nan ko don mu gaya ma wani magana ba. Mun zo nan mu isar muku da saƙon Allah wanda Allah ya aiko da shi zuwa gare ku. Da duk ɗan adam ɗin da ke rayuwa a cikin garin Sabon Layin Suran, to ina tabbatar maka littafin ka na addini shine Alƙur'ani. Idan kai kuran littafin addini Alƙur'ani, to kayi kuran, kayi asarar rayuwa, asarar da ba ka mai da irinta. To ka zo ga 'yan talla sun zo su baje ma a faifai. Ba mun ce dole sai kayi tare da mu ba, a'a, mu buƙata mu da kai Ka kama Alƙur'ani, ka yi addini tsakaninka da Allah, Allah zai biya ka. Mu ba mu da abin da za mu baka. Duk abin da ka ji za a faɗi wajen wa'azi, ko harshe zai kaurara, ya yi zafi, ya yi ƙuna, bai da wuta, bai da aljanna. Abin da ake buƙata, gyara tsakaninka da Allah.
Tabbas.
Idan ka gyara tsakaninka da Allah, to wallahi duk abin da rayuwa za ta yi mai sauƙi.
Insha Allah.
Amma idan tsakaninka da Allah ba ta gyaru ba, wallahi duk yadda rayuwa za ta yi maka daɗi, duk yadda rayuwa za ta yi maka daidai, wannan rayuwa ba ta da daɗi na wurinka. Wannan rayuwa ba ta yi maka daidai ba. Dan kyawun rayuwa a ce addini. Duk rayuwar da ba ta da addini, wannan rayuwar ta yi asara. Dan me? Allah ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai don su bautata masa. Shi duk wanda ke rayuwa bisa doron ƙasa yau, littafin sa na addini shine Alƙur'ani. To don haka mutanen garin Suron, sabon layin Suron, ku fito ku zo ga littafin ku na rayuwa, ga littafin addinin ku. Idan kuka yi wasa aka ce rayuwa ta ƙare ba aiki da Alƙur'ani, to fa wurin Allah, Allah ba ya da wani. Allah ba shi da wani. Kawai zaman ka lafiya da kai da Allah, to kai aiki da Alƙur'ani tsakaninka da Allah, ka koma lahira Allah ya baka aljanna. Ma uridu minhum min rizq. Allah baya nufin ka azurta shi, ba abin da Allah ke so wurinka. Wa ma uridu an yud'imun. Allah baya nufin ka ciyar da shi, ba abin da za ka yi ga abincinka. Duk abin da za ka noma, kanka za ka noma wa ɗan uwana. In ka je kasuwa ka samo arziki, kanka za ka nemo mawa, ba Allah za ka baiwa ba. Ai ko mai isar da saƙon Allah baya isarwa don a biya shi lada. Duk annabin da Allah ya aiko, ya zo ya isar da saƙon ne tsakanin shi da Allah.
Sosai kuwa.
Ya isar tabbacin cewa shi ma lokacin da yake isarwai yana aikin Allah ne. Haka kai ma lokacin da kake saurare, kana tabbatarwa, kana saurare tsakaninka da Allah, to kana aikin Allah ne. Ashe da mai isarwai da wanda ke sauraren, to kaf ana haɗuwa a yi aikin Allah ne baki ɗaya. Don haka ‘yan
uwana, mu zo ga titin tsira shine na Alƙur'ani. Mu zo ga hanyar tsira, ita ce hanya ta Alƙur'ani. Duk wanda
ya kure hanyar Alƙur'ani, to ba hanyar da za ka bi ka tsira. In ka kure wannan Alƙur'ani, to kuma babu hanyar da za ka bi ka tsira. Don haka ‘yan uwa, mu zo mu tare mu bi littafin Allah gaba ɗayan mu. Mu gudu tare, mu tsira tare.
Mu gudu tare,
mu tsira tare, ‘yan uwa. Allah ka taimaka mana. Malam Habibu, mu koma nasu, mu karanta sabbaha lillahi ma fi.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah saka da alkhairi. Yace sabbaha lillahi ma fi
samawati wa ma fil ard. Ana tsarkake sunan Allah, duk abin da ke cikin samai suna tasbihi zuwa ga Allah, abin da ke cikin ƙasai suna tasbihi zuwa ga Allah. Ma fi samawati wa ma fil ard. Yace wa huwal azizu ko shine buwayen sarki, alhakimu kuma gwanin sarki. Wanda ya so haka yake yi, ‘yan uwana. Ba a cin Allah gyara, yadda Allah ya hukunta shari'a ta yi, to ba wanda ya isa ya ce da ni. Kuma ɗan uwana ka sani, wallahi kada a wayi gari a ce ka wayi ka tsinci kanka a kiyama, ka je lahira, kaga Allah ya kama ka Ka ce akwai wanda ya ce waya aka yi ne, ba lahira ba.
zai zo ya banga banga
Ba lahira ba. In Allah ya riga ya kama ka, to ya kama ka kenan, ba wanda ya isa ya amshe ka. Da ka yi wasa ka je wajen Allah ba daidai ba, to ka samu matsala, kai da ka samu matsalar rayuwa. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya masu imani, lima taquluna ma la taf'alun? Dan me muke faɗin abin da ba ma aikatawa? Allah ke zargin masu imani. Ashe kai dubi kanka, kake tunanin kullum ana zuwa wurin wa'azi da kai, kullum kana zuwa makaranta, yi ƙoƙarin dage aiki. Kai dai dage aiki, ka daina kallon kowa. A in za ka tafi kalla Allah kawai, kai aiki tsakaninka da Allah. Kada a je wajen wa'azi, ƙoƙari na sai an aza ni, an aza ni, an san ni, to kuma aiki
tare da kai ni aka yi. An aza ka, duniya ta san ka. An aza ka, al'umma ta san ka. Al'umma ta yadda kai malami ne.
Amma babu aiki tare da kai, an yi ba yi ba.
Gaskiya fa.
Ai da duniya ta san ka, da kan duniya ta san ka, tsakaninka da Allah ya zamo ka zan daidai, ka gyara tsakaninka da Allah, wallahi rayuwa ta yi kyau haka. Don haka ƴan uwa, mu duba Allah, abin da ya rage mu gyara tsakaninmu da Allah, ba kallon kowa ba, mu gyara tsakaninmu da Allah kawai. Mu gyara tsakaninmu da Allah, ƴan uwana. Allah ke zargin bayin, lima taquluna ma la taf'alun. Da an motsa ni mai imani ne, da an motsa na da alqur'ani, da an motsa ni ma na cikin masu imani, amma an baka amana ka ci, an yi alƙawari da kai ka saba, to ya kake so ne? Ba mu faɗin imanin a baki ba, ba shi ba ne ba. A aiki, gyara, gyara tsakaninka da Allah. Amanar nan wace iri ce? Ana iya baka mata ka ta amanarta, ka je ka amso diyan mutane lahiyayya, amma bayan shekara 1 ko 2 idan aka zo a kalle ta yadda kasan ta taso daga faskare, ka lalata ta. Don me? Wai ƙoƙari kake so kake sai kayi arziki, ga hatsin amma baka ba da abincin.
Ya ki ba da a ci.
Baka badawa a ci, bai badawa. Bai badawa, ko yana badawa? Bai badawa. To wallahi Allah zai kama ka. Allah zai kama ka. Amana sai ka ɗauko. Dan tun wajen ɗaura auren sai da liman ya miƙa maka alƙawarin ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koyar da addini, wurin zama mai kyau, sai da aka sai da wani ke ɗauko ma wannan alƙawarin. Idan ya ce bai ɗauka ba, wallahi ba a baka. Kuma ya zo ya damƙa ma, ya gaya ma. Amma kai ƙoƙarin sai ka yi arziki ya sanya ga hatsin amma ba ka badawa. Amma kake so? So kake sai an sa ka cikin masu manoman garin. Kuma wallahi duk abin da zaka, idan Allah bai rubuta ma tara arzikin ba, sai ka yi ka gama, wallahi za ka tarawa. Sai ka yi ka gama, sai abin ya baka mamaki, sai ka shekara 30 kana noman, sai ka ga ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 15 ya taso, sai ka ya zo yana noma abin da kai baka noma, kuma ya tara abin da kai baka tara ba. Ya aka yi? Ka ci amana Allah. Ka ci amanar Allah. Ɗan uwa, duba me ake cewa addini. Farko mu duba gidajenmu. Ka duba gidanka, daga nan gida idan ka kuskura ka tsallake gida, aka samu matsala gida, to ina tabbatar maka wajen ma da wahala a samu daidai. Da kamar wahala a samu daidai. Amma idan aka zo gidanka ba matsala abinci, ba matsalar sutura, ba duk wanda abubuwan ka wuce su, kuma ka je wajen ma zai wahala a kulla amanar da kai a samu kashi. Amma da an zo gida aka samu wannan matsalai, to wajen ma ba zai wahala ka iya tsallakewa. Yan uwa, mu gyara tsakaninmu da Allah. Amfanin wa'azi aiki da wa'azi.
Yadda muka taru wurin nan a karanta mana aya ɗaya tal mu tayi aiki, wallahi ya ce akwa ya yi a kwana ana zuba mana karatun, mu ce an kwana karatu ba mu ɗauki komai ba. Ba mu ɗauki komai ba, mu ce mun ai mun kwana wurin wa'azi muka kwana, ai ni ma can na kwana, ina wurin har safe, ina nan wane ya hau, ina nan wane ya hau, ina nan duk abin da aka ce kan kunne na ko ba ban ba, amma ka zo ba abin da kake aikatawa ka ga bai maka amfani ba. A gaya ma aya ɗaya tal, ka je ka aiki da ita tsakaninka da Allah, ka gyara, ka riƙe, ka tsare dokai, wallahi ya fi a ce ka kwana wurin wa'azi ba ka ɗauki komai ba.
Gaskiya ne.
Yan uwa, mu riƙe amana farko, mu riƙe su tsakanin mu da gidajenmu, mu riƙe mu gyara gidajenmu. Ya zanto matsayinka na almuhajir da ake magana, idan aka zo gidanka a tabbatar gidan almajiri ne, gwargwadon arzikinka, gwargwadon da ake rayuwa gidanka. Kaka ce ai ni malam ne, ni ke koyarwa, kai kuma ba ruwanka, ba ka zuwa gona, ba ka zuwa noma, ba ka zuwa kasuwa, ba ruwanka, sai dai in almajiri ya je kasuwa ya dawo lokacin za ka amshi abin da ke hannun shi. Ba shi ba ne ba. A yadda kowa ya fita kasuwa, matsayinka na malami, kai ma da lokacin da za ka je ka nemo a kasuwa.
Gaskiya ne.
Idan ka dawo ka ɗauki koyar da karatu addini, ka ɗauki makaranta yadda kowa ya zo yake karatu zaman addini, kai ma da kake koyarwa zaman addini kake yi, to sai ka zauna lafiya.
Sosai kuwa.
Amma idan ka rada kanka cewar kai sai ɗalibai za su ciyar da kai, to in kai wasa kai za ka yi asarar naka addini. Allah ka tsare mu. Allah ke muna hira da imani. To me Alqur'ani yake zargin masu imani? Lima taquluna ma la taf'alun, kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Irin wannan zargin ba yayi girma, ƴan uwa, cikin masu imani, a zagaya a zagaya a riƙa tsintar mu da munanan ayyuka. Irin wannan abu ba bai daidai ba. Irin wannan abu bai daidai ba a ce cikin masu imani za a riƙa samun laifi. Abun ma akwai gyara.
Sosai. Sosai.
Wallahi akwai gyara, mu gyara ƴan uwa.
Ƙwarai kuwa.
Kafin ranar ƙarshe ta zo, don duk wanda gani nan wurin, duk wanda gani akwai ranar da in ta zo wallahi baya ganin ta gobe. Kowaye akwai ranar da in ta zo baya ganin ranar gobe. To kafin wannan ranar mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu zama mutanen kirki. Allah ka taimake mu. Na Malam Habibu.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah saka da alkhairi. Yace inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son masu imanin da suke fita yaƙi su tsaya sahu tsakaninsu da Allah, wanda suke tsayawa su jajirce aikin Allah, su yi sahu su tsaya tsakaninsu da Allah gam gam, in ka taɓa shi ka ji imani. A gane Hausai? A duk inda rayuwa ce take, inda duk yake da ka taɓa shi ka same shi yana kan laifi. Ayyuka ne suna bisa layi, baya sauka shadda. Aka gane sauka shadda ko? Ana cikin tafiya ka sauka da kan hanya, a'a, yana musa titi ko da wani lokaci tsaye yake kan tsakanin shi da Allah. Yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son masu tsayawa tsakaninsu da Allah su jajirce, su tsaya tsayin daka su yi aiki tsakaninsu da Allah. Allah yana son irin waɗannan bayan ƴan uwana. Mu zamo daga cikin irin waɗanda Allah ya lissafa ɗin nan cikin iza waƙa ko iza waƙa ne ya kasa mana al'umma ɗin. Akwai mutanen hannun hagu, akwai mutanen hannun dama, akwai na hannun dama, akwai sabiquna sabiquna wanda kuma su tsayawa a auna aiki. Sun wuce kawai, su ba ruwan su tsayawa a tsayawa, a'a, su kawai sun yi aiki ne tsakaninsu da Allah kai tsaye da aljanna direct ba indirect ba. Akwai wayanda sai sun tsaya an auna aikin, an auna dama ta rinjaya, to za a tafi aljanna. An auna hagu ta rinjaya, to kuma za a tafi wuta. Su waye? Musulmai ne fa, An auna aikin amma hagu ta rinjaya, to kuma an tafi wuta. Ina asarar ta wuta wannan? Matsayinka na musulmi, kana sallah, kana azumi, kana zakka, ga hajji ka je, baka daina cin amana ba, baka daina saba alƙawari ba, duk abin da aka kulla da kai sai an ce Allah wadai. In zuciya wani ta shigo hannunka, to ka cinye kenan. To Allah, kaga wannan ana zuwa lahira da an tsaya awo, ga sallah kayi, ga azumi kayi, ga haji kayi, ga zakka kayi, amma an aza ayyukan ka da kirki bisa sikeli, amma hagu ta rinjaya. Kaga an yi asara. Irin wannan asarar ita ce dalilin da ya sanya ake kiran wa'azi don a shigo cikin al'umma a gaya musu Allah. Wanda ya ji ba daidai ba ya gyara halin shi. Idan ka ga kana ɗan guntun tsayin ka na noma, a je kai noma tsakaninka da Allah. Duk abin da ka san kana ɗan kukkullawa ko ka kauce hanyar Allah, to ka bar shi, kai noma tsakaninka da Allah. Idan kana san kana wata ƴan shirkarka saboda ka samu kuɗin kasuwarka, to ka bari ka tsaya tsakaninka da Allah kai kasuwa. Allah ne mai arziki, shi ke azurtawa, shi ke talautawa. In ya so ya azurta ka, wallahi ba sai ka yi tsaki ba zai azurta ka. Ba sai ka bi hanyar Allah ba, Allah zai ma arziki. Ashe ƴan uwa, mu tsaya tsakaninmu da Allah. Amfanin a zo abin da ya sanya ake kiran mu kenan wa'azi. A'a, mu zo mu tunatar da al'umma. Ka san shi ɗan adam da kake kallo, duk mai imanin da kaga Allah ya aje, to tamfar yadda kaga shuka ce da tana samun ruwa, haka ɗan adam yake da imani, kuma haka ɗan adam yake da wa'azi. Idan matsayinka na musulmi ba a yi ma wa'azi, to kullum kana ƙara kauce hanya ne, kullum kana ƙara barin hanya. Amma matsayinka na mai imani, da sai mai wa'azi ya zo, lokacin da duk ake da'awa ana kiran ka zuwa ga Allah, ana jawo ka daga hanyar da kake kaucewa, to kullum kana baro daji kuma kana dawowa musu hanya. Kamar yadda ka san idan an ce an yi shuka ta fito, an yi ciro, an zuba taki, ruwa ya ɗauke, ni za ta yi? Za ta riƙa komawa baya ne. In shuka ba ruwa, duk taki, za ta koma baya. Amma idan ga taki ga ruwa, kullum shuka tana yin gaba. Haka ɗan adam yake, ga imani ga wa'azi, kullum gaba yake yi, kullum yana yin gaba ne. Za ka ƴan uwana, mu gyara tsakaninmu da Allah. Yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kamar yadda ka san gini wanda yake ɗamfare dam dam, haka ake son masu imani su tsaya sahu sahu tsakaninsu da Allah tam, yadda duk kafiri ya taba su ya ji su tsaye suke suna wuta hanyar Allah. Ashe idan ka gane karatun, ko da wani lokaci ka tsaya tsakaninka da Allah, ba ka sanin wata rana ce mutuwa za ta zo. A kai dai kana tafiya kawai, baka san wani lokaci ne za ta zo ba. Kana tafiya ko da wani lokaci tsakaninka da Allah, kana addini tam. In ta zo, maraba da ita. In ta zo, falillahi alhamdu. In baka zo kuma, ana cikin gaba ci gaba da aiki. Allah ya ƙara tabbatar da mu. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya saka da alkhairi. Wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Musa ya ce da al'ummar shi, lima tuzunani, wai dan me kuke cutar da ni ne wai? Alhali wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, hakika kun sani ni dan sako ne daga Allah zuwa gare ku. Sako ne daga Allah. Mutanen garin Surran, wallahi alqur'ani sako ne daga Allah zuwa gare ku. Sako ne daga Allah zuwa gare mu. Da mu da ku duk littafin mu guda ɗaya ne na addini, shine alqur'ani. Duk wanda ya kai aljanna, to ta alqur'ani ya bi. Wanda duk ya rayu na duniya bai aiki da alqur'ani ba, wallahi baya zuwa aljanna in ta Allah shi. Kana son aljanna Allah? Wallahi dawo kawo kai addini da alqur'ani.
Gaskiya.
Da ka kula alqur'ani, wallahi baka samu aljanna Allah.
Gaskiya ne.
Musa yana gaya wa al'ummar shi, lima tuzuna ni, Wa qad ta'lamuna anni rasulillahi ilaykum. Lokacin da ya gaya musu, falamma zagu, lokacin da suka karkace, azaga Allahu qulubuhum, sai Allah ya karkatar da zukatan nasu. Sun ƙi bin abin da Musa ya gaya musu, inda suka juya sai Allah ya bar su wannan layin, kuma suka tafi kan ba daidai ba. Da yawa yi gari shine suka tafi hallaka. Me ƙarshen su Fir'auna? Shine wuta. Allah ya gaya mana hallakar da su Fir'auna ne.
Gaskiya ne.
Allah ya halakar da su Fir'auna. Don ni an isar musu da saƙon Allah, ba su amshi saƙon da Allah ya aiko zuwa gare su. Ganganci irin na Fir'auna, dagawa irin ta Fir'auna, da ya sha giya ya ƙoshi, yake kallon Allah ya masa arziki, da buɗe baki ta yi ana rabbukumul, shi shine Allah Maɗaukaki ma sama ba sama da shi. Bare kai yau da in za ka yi kafircin sai ka ɓoye, in za ka yi kafircin babu rigar kirki, in za ka yi kafircin babu gidan kirki, za ka yi kafircin babu abincin kirki, za ka yi kafircin babu rigar kirki, babu matan kirki. Kafircin kake yi, amma ƙaskantaccen kafirci kake yi. Ashe babu riba tare da kai. Wanda suka yi na kirkin ba su ci riba ba, ba su samu natsuwa da kafircin ba su ma.
Tabbas.
Da su Fir'auna sun yi kafirci. Fir'auna Allah ya ba shi mulki. Fir'auna ya yi gida, Fir'auna ya yi mata na faɗi. Kaga daga cikin matan Fir'auna akwai wanda Allah ya mata kyauta aljanna da ba inda ba. Tun daga nan duniya. Amma Fir'auna bai tafi aljanna ba, Fir'auna wuta Allah ya kai Fir'auna. To yau wallahi dan ka zo da irin ayyukan da su Fir'auna suka yi, ba ka ba mu mamaki. Wanda bai san Alqur'ani, abin da ake wallahi zai ba shi mamaki. Ai Allah ya gaya mana ka da ali ali Fir'auna. Al'umma yau zuciya iri ɗaya ce da zuciyar su Fir'auna suka rayu. Iri ɗaya ce zuciyar. Don haka wacce da zuciya iri ɗaya ce, to aikin ma zai zo iri ɗaya. Zai kana ma iya ɗora Fir'auna iskanci. Sai dai kai ka kai babu riba. Tun da kayi babu arziki, kayi babu kuɗin kirki. Ashe mai amfanin kafircin ka bai da wani amfani wurinka. Abu Allah ma shine abin da ya fiye maka sauƙi kawai. Abu Allah, ƴan uwana, wallahi mun zo mu isar muku da saƙon Allah ne, mu gaya muku abin da Allah ya ce. Mai rabon ya tsira ya zo ya kama, ya yi aiki tsakanin shi da Allah, makoma ita ce aljanna. Allah ne mai biya mu ba mu ba. Allah ne mai biya ba mu ba. Allah kai mu lahira da imani. Na malam.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Ƙarshen karatu ne ce wallahu la yahdil qaumal, Allah ba ya shirya da mutanen da suke fasikai. Shi ko fasiki a nan da ka fita umarnin Allah sunan ka fasiki. Da zarar ba ka aiki da abin da Allah ya ce sunan ka fasiki, to Allah ya ce ba ya shirya da wanda suke fasikai.
Gaskiya ne.
Ƴan uwana, ba buƙatar mu da ku mu zo mu gaya muku magana muka ja baya ka yi kumburi. A'a, wallahi mu buƙatar mu da mu da kai ka gyara halinka ka zo ka bi Allah, shine muke so. Mu ba mu so ka wayi gari lahira ka yi asara. In aka wayi gari lahira ka yi asara, mu ba mu ji daɗi ba, ba mu sami yadda muke so ba. Mu buƙatar mu da kai to ka wayi gari lahira ka tafi aljanna, shine abin da muke so. Allah ya ƙara tabbatar da mu. Yace wa iz qala Isa ibn Maryama, da lokacin da Isa dan Maryama ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni fa dan saƙo ne daga Allah zuwa gare ku, dan saƙo ne daga Allah zuwa gare ku. Yace musaddiqan lima bayna yadayhi, na gaskata da abin da ya zo gaba da ni. Ya gaskata littafan da suka zo irin su a Taura, Zabura, Isa ya yarda da su.
Wa mubashiran da rasulun, kuma ina muku albishir bayan wannan linjilatawa, ina muku albishir da wani ɗan saƙo wanda zai zo bayana, sunansa Ahmad. Sunansa da wannan saƙon Ahmad zai zo bayan na zo, bayan na isar da wannan saƙon, shi ma zai zo da tashin salai. Zai hada kuma wanda iya san ya wannan, to in ya yi zamani da shi, to kuma ya hada biyu ya yi ya bi abin da ya zo da shi. Kaga shi annabin Allah Isa ya yi wa al'ummarsa albishir ɗin zuwan manzon Allah. Yana biye baya, bayan ya wuce shi ne zai zo, ya ce masu sunansa Ahmad. Ya ce, falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da aka bayyana gaskiya ta bayyana zuwa gare su, alu sai suka ce haza ya wannan sihiri ne, sihiri ne wannan, za a zo mu da sihiri, an sihiri ne wannan. Kamar yanzu yau idan ka shigo da alƙur'ani sai ka ji ce wai suwa yake wa'azi ne, ai ƴan Kala Kato ne, kayi asara, kayi asara. Wai ƴan Kala Kato ne ke wa'azin, kayi asara. Mu ba ƴan Kala Kato ba ne. Wace katon da gaske? Eh, mu kaci ne tabbas, tunda maza ne. Amma abin da muke karantawa littafin mu ne, littafin ka ne, shi za mu mu tsira, shi za ka muka tsira. Idan ka kure shi, to za ka yi asara addininka. Da ka kula alƙur'ani, to za ka yi asara addininka. Don haka da mu da kai duka titin kwara ɗaya ne, ka zo ka gyara ka Allah kawai shi ne. Allah ka taimake mu. Na malam.
وما نظلم ممن افترى على الله الكاذب وهو يدعي إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu, waye mafi zaluntar kansa da kansa, mimman iftara ala Allah al-kaziban, kamar wanda yake kiran ƙarya yake jefawa cikin addini. Babu azzalimin da yafi wanda zai kiro ƙarya ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, alhali ba Allah ya ce ba, annabin ya ce ba, yana aran bakin annabi ne ya ci masa albasa. Babu azzalimi sama da wannan. Wanda zarar za ka ba da doka ta addini ba cikin alƙur'ani ba, to wannan dokai ta zamo kana aran bakin annabi ne ka ce annabi ya ce, alhali ba shi ya ce ba. Allah ya ce babu azzalimi sama da kai bawa. Wannan zalunci ne na kai da kai. Allah ka tsare mu. Allah ka yi mu lahira da imani. Yace wa huwa yud'a ila al-islam, alhali ana kiransa zuwa ga musulunci wannan bawan. Gashi ana kiranka, amma kana kiro abin da ba addini ba, kana cewa Allah ya ce, alhali ba Allah ya san ba, kuma ana kiranka zuwa ga Allah kuma kana rugawa. Dan yau me muke kiran al'umma a kai? Alƙur'ani. Mutanen sabon layin suran, wallahi ga littafin Allah muke kiran ku. Wanda duk zai kira ku ga wani littafi ba alƙur'ani ba, to wallahi a sunansa azzalimi, kuma in kun bi shi kun ba azzalimi, kuma makoma azzalimi ita ce wuta. Makomar azzalimi ita ce wuta. Yace wallahu shi Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shiryatar da mutanen da suke azzalimai. In dai sunanka azzalimi, ka cuci kanka da kanka, to wallahi Allah baya shiryatar da kai, Allah bai yi da kai. Allah ka tsare mu, Allah ka yi mu lahira da imani. Ba malam.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Yace ita wannan al'ummai yuriduna suna nufi, suna so an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, su wuce hasken Allah da bakunan. An yi wa'azi, ya zo ya samu al'umma, ya ce masu kiran nan zuwa ga Allah ai yan Kala Kato ne. Me yake so? Ya musu hasken Allah da bakin shi, ka al'umma ta gane addinin Allah. Sai dai Allah ya fi ka bawa, Allah ya fi ka wallahi. Za ka yi ka gama duk abin da za ka yi, za ka yi ka gama kaf, sai ka gajiya. Allah bai gajiya ba, don ba ka iya gajiyar da Allah.
Yake wannan.
Sai ka gajiya, sai ka yi ka gama, sai Allah ya tare yaro jikan jikanka, shi zai zo ka ga yana isar da saƙon Allah, ana ganewa, ana fahimta. Kai kuma ka tara al'umma baka nuna musu Allah ba, yau kuma yana kware ma, yana daga ka a kasuwa, yana cire maka wando, ka rasa kuma ya za ka yi. Wannan aikin Allah ne, babu yadda kuka iya. Ƴan uwana, mu bi Allah. Ƴan uwana, mu bi Allah. Allah kai mu lahira da imani. Yace wallahu mutimmun nuru, Allah sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, ko da kin makiya, yadda mu maki bai so, wallahi sai littafin Allah ya dangana da inda yake so ya dangana, dan ba wanda ya sai ya tare shi. Alqur'ani wallahi sai dai kai zamanin ka kai ka gama, amma kai kadan. Shi aikin Allah haka ya gada. Mu tsaya mu yi don Allah. Wanda duka ga ya baka goyon baya, mu tahi tare. Wanda duk ya ce bai yarda ba, ka ƙyale shi da ni alqur'ani. Tsakanin shi ne da Allah, yana da yadda zai yi da kayan shi. Ya daɗe yana ganin irin waɗannan, ba baƙi ba ne ba, ba sabbi ba ne ba, wallahi tsaiki ne, ya daɗe ya ga iyaye iyayen su ma. Allah ya ga kakannin kakannin su wanda suka bi su daɗewa duniya, suka bi su jin daɗi duniya, suka bi su rayuwa mai kyawu, ko Allah ya gama da su, babu su yau, sai dai tarihi.
Sun wuce.
Ba sai wanda zai ce in zai ja, wallahi ka ja baya ka ba shi wuri, kaka kuskura ku ja bakan da kai da shi. A addini, ai addini ba na rigima ba ne ba. Addini ana tafiya da addini ne cikin ruwan sanyi, cikin natsuwa, masu hankali suke rukun addini. Da zarar ka riƙe addini, kaga wani ya zo zai ja, to in kana so ka zauna lafiya, ka tabbatar da ka gane addini, to kake biye mai in ya zo da hauka, ba shuri ba shuri daɗi. Ai kai ka san abin da kake yi, addini kake riƙe shi kan ba.
Hauka.
A ya ai da makaho da mai gani suna zama guda ɗaya a bisa hanya? Ba su zama ɗaya. To ina tabbatar maka da kai da kake addini da wanda bai san addini ba, wallahi ba ku zama ɗaya akan titin addini.
Gaskiya ne.
Ashe lokacin da aka taho da ɓanna, idan kana so, idan ɓanna ta zo ana so a gyara ta, ni ake kawowa? Gyara. Gyara. In aka zo da gyara sai a kawo da ɓanna. Amma idan aka zo da ɓanna, aka taho da ɓanna, me za a yi? Haɗuwa za a yi da lalatawa. Duk lokacin da wanda bai gane addini bai taso, to ka sun ka biye mai, to kai ma ka zo wanda shi iri shi ɓanna ba a yi. Amma lokacin da ya taso, sai kai ka samu natsuwa, ka kwantar da hankalinka. In ya gama hauka ne kaf, zai dawo ƙasa kuma ya gane cewar kai ne na kirki, lokacin kuma sai ya bi ka kusa tare. Amma idan ka hau ya hau, to banna ba a yi.
Sosai kuwa.
Ashe ɗan uwana, mu samu natsuwa. Addini ba hauka yake so ba, addini natsuwa yake nema. Idan babu natsuwa tare da mu, to fa mun yi asara. Allah ya ƙara tabbatar da mu. Allah ya ce sai ya cika hasken sako da kin kafirai. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wallazi shine Allah subhanahu wa ta'ala wannan da arsala rasulahu bil huda, wanda ya aiko dan sakonsa da shiriwa, ita ce ta alqur'ani. Shi ne wanda ya aiko annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da alqur'aninsa. Wa dinil haqqi, da addini na gaskiya shine addinin alqur'ani. Li yuzhirahu ala din kullihi, dan ya tafiyar da dukkan addinai kafin sai alqur'ani. Duk addinin ba da ba na alqur'ani ba ne, sunan wannan addinin hallaka. Shi addinin alqur'ani shine addini, shine shiruwa ta tabbaci, shine tabbacin shiruwa, ƴan uwana. Allah ya ƙara tabbatar da mu. Na'am. Liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna, ko da kin mushrikan bayi. Ka gane mushrikai a nan? A masu haɗa Allah da wani su ake kira mushrikai. Ba gane ba yanzu? Eh, wanda zai ce shi ya yarda da alqur'ani, tabbas musulmi ne, ya yarda musulunci cikin alqur'ani ya zo ya yarda, kuma ya yarda da alqur'ani, amma ne bai yarda ya amshi dokar addini cikin alqur'ani ba, shi ake kira mushriki.
Doka ce ta addini, ba a Alƙur'ani take ba, amma ya yarda da Alƙur'anin daga Allah yake, kuma ya yarda shi ne constitution ɗin shi na addini, amma doka addinin bai amsa cikin Alƙur'ani, shi ake kira mushriki kawai.
Sunan shi ne.
Shi ake kira mushriki. Da zarar doka addinin da kake dokai ba ka amsa cikin Alƙur'ani, amma ka yarda da Alƙur'anin, ka yarda tabbata ga Allah yake, ka yarda shi ne littafin ka na addini, amma aikin da za ka yi, dokar da za ka amsa ta aikin, amma za ka amsa cikin Alƙur'ani, to sunan ka mushriki ne Allah.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya ƙara tabbatar da mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Allah ya saka da kyau. Ya ayyuhal ladzina amanu. Ya masu imani. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Shin ba za a shiryatar da mu wani kasuwanci wanda zai tseratar da mu daga azaba wanda take mai raɗaɗin gaske, mai ƙunar gaske? Muna so a shiryatar da mu wannan kasuwancin. To ɗan uwa, shine ake talla yau. Wannan kasuwar ita ce muka hito muke tallata, ita ce muke gayawa al'umma. Wannan kasuwar ita ce muke gayawa al'umma. Muna so a shiryatar da mu. To ga shi gaban mu, ga abin da Allah zai ce. Idan duk karatun da muka ba gane ba, to ga abin da Allah zai gaya mana maganar gaba. Bi Allah ya ce mana?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Idan duk ba gane ba, zo ka ji abin da Allah ya ce. Ya ce tuminuna billahi, yadda da Allah, wa rasulihi, da ɗan saƙon da ya zo da saƙo daga wurin Allah, shi ake magana. Ashe manzon Allah ba yana ba da doka ba ne ta ƙashin kanshi, a'a, manzon Allah yana zo da doka ne da wanda ya zo daga wurin Allah. To me yadda da Allah, me yadda da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan mun yarda, wa tujahiduna fi sabili, ko fi sabilillah, sannan kuma mu zo mu ta ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Eh, ka gane karatun, ka yarda da Allah, ka yarda da Alƙur'anin Allah, to sai kai ƙoƙarin zuwa tsara dokoki. Shi ne karatun da na fara maka tun daga farko. Gidanka a samu ya tafi normal bisa cewar addini, sannan a hito waje a same ka da al'umma kana musu layin addini, sannan rayuwarka tana tsaye musu a turba addini. An yi alkawari da kai baka saba ba, an baka amana baka ci wannan amana ba. Duk hudar da aka yi da kai an ce Allah san barka, ka kana musu layi kenan, kana ta ƙoƙari cikin addini. Dan ita rayuwa a rayuwar musulmi kaf addini.
Sosai kuwa.
Idan kana cikin al'umma aka huɗa huɗa da kai aka ce Allah wadai, to wallahi ka cuci addini matsayin ka na musulmi. Da an baka amana ka ci wannan amana, kuma ka cuci addini matsayin ka na musulmi.
Gaskiya ne.
Da an yi alƙawari da kai ka saba, to ka cuci addini matsayin ka na musulmi, ba kai ƙoƙari cikin addini ba. Amma ƙoƙari cikin addini, duk lokacin da aka rubuta da kai, to a same ka tsaye kake musu turba ta gaskiya, kana yin bakin gaskiyarka, kana ƙoƙarin ka tsakaninka da Allah. Shi ne wasu jahidu na fi sabilillah. Yace bi amwalikum ko wa anfusikum. Kana ƙoƙari da dukiyarka, za a je wa'azi, ka sa kuɗinka ka biya, ba ka je ba ne ba don saboda wani zai je, ba ka je ba ne ba saboda ban taɓa zuwa ba, ba ka je ba ne ba saboda ina so in je in gano garin. A ka je tsakaninka da Allah saboda Alƙur'ani kawai. Shi ne sa dukiya a cikin hanyar Allah. Ba ka je ba ne cewar ni ma bari in je, in na je za a bani in yi wa'azi, in ka je don wannan to ka yi asara. Ka je wurin wa'azi don Allah, ka taimaki addini don Allah, ka ƙarfafa addini don Allah. In ka goya wa mai wa'azi baya, aka taru wajen wa'azi, kaka tunani shi ka taimaka, ka taimaki kanka, ka taimaki addinin Allah kawai.
Shine wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yace yin wannan zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shi ma alkhairin gare ku idan kun kasance kun sani. Yin wannan ya fi zama alkhairin wurin mu ƴan uwa, mu yi don Allah, mu tsare tsakaninmu da Allah. Allah ƙara tabbatar da mu in mun yi wannan don Allah.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allah ya saka alkhairu. Kaji in mun yi wayannan ayyukan dan Allah, mun tsare dokokin tsakaninmu da Allah. Shi Allah ya gafir lakum zunubakum. Zai gafarta mana zunuban da muka aikata. Ashe ba dan adam din da bai kuskure a rayuwa, amma in ka tsare dokai tsakaninka da Allah, kana tafiya tsakaninka da Allah, to kurakuran da kake Allah zai gafarta maka wayannan. Bayan ya gafarta ma, wai bikilkum jannatin, sai ya shigar da mu aljanna. Ita wannan aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu huɗu suna gudu ƙarƙashin kowane gidan ɗan aljanna. Wa masakina tayyibatan, da mazaunai kuma wanda suke masu daɗin gaske cikin gidan aljanna. Ɗan uwa, mu nemi aljanna kamar yadda kasan muna neman duniyar da muka riƙe ido muna neman duniya ka sa riƙa, wallahi mu nemi aljanna haka.
Gaskiya ne.
Mu nemi aljanna tsakaninmu da Allah yadda muke neman duniya, to mu nemi aljanna haka ɗan uwana. Yace wa masakin tayyibatan fi jannati adan, da mazaunai wanda suke masu daɗi a cikin aljanna ta dawwama, a cikin aljanna ta zama gida ne in an shiga an shiga kenan, babu ranar fita. Duk musulmin da ke bisa doron ƙasa ya yarda in ya shiga gidan aljanna babu da za a hido shi.
Gaskiya ne.
Amma dan ya raina Allah, ya yarda ya mai sabo, ya mai abin da ya ga dama, amma in ya kai shi wuta kuma ya fito shi, waye kai? Saboda ka ɗauki addini wasa, addini ba wasa ba ne ba, addini ba asharar ba ne, addini ba kiɗi ba ne ba, addini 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 yan uwana. In za mu riƙe addini, mu riƙe addini tsakaninmu da Allah. Aljanna ba a neman ta da wasa, wallahi dan ko baya samun ta.
Gaskiya ne.
Ita aljanna idan kana shakka, kana jin kunya ta addini, to kuma aljanna ba taka bace ba. Tattara kayan ka koma kan hannun hagu. Ka haɗa kayan ka koma hannun hagu. Dama ta masu ƙoƙari ce, dama ta mutanen kirki ce. Mutanen kirki su Allah ke baiwa aljanna. In muna so mu nema ƴan uwa, ba sun ce ba da aljanna ba. Allah ne mai badawa, mu nema in muna so. Aiki tsakanin bawa da Allah. Allah kai mu lahira da imani. Yace ya samu irin wannan, zalika al-fawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma. Wannan rabon babu irin shi ɗan uwana. Duk duniya da ka kula wannan rabon, ka kula babban rabo. Wanda duk ya samu aljanna kuma ya samu rabon da babu irin su wannan rabon.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lahira da imani. Na'am.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Yace wa ukra tuhibbunaha, da wata kuma muna son ta, ita ce duniya, saboda ita muka miƙe kafa, saboda ita aka rufe ido, saboda ita duk abin da ke faruwa yau yake faruwa saboda duniya ne. Duk abin da kake faruwa musa doron ƙasa yau, wallahi wanda kaga hankalinka yana iya ɗauka da wanda hankalinka bai iya ɗauka, wanda ake sabawa Allah, wallahi saboda duniya. In ba dan duniya ba, wallahi ba abin da zai faru. Wannan duniyar ita ta sanya duk abin da ake yau ake yi duniya ce. Ita ake kallo, ita aka sa gaba, ita ake kallo kuma. Sai dai kuma duniya ba gidan dawwama ba ne, duniya ba gidan zama ba ne ba. Wanda duk ya warware kayansa don duniya, ka maida ka ɗaure, wallahi tafiya za ka. Mai za ka ɗaure, tafiya za kai, tafiya ta zama dole. In za ka shirya ka shirya, tafiya ce wadda ba fashi sai an yi ta. Ka shirya ma wanda cikin shiri kake, musa hanya kake, kasuwanci ne kake, ka ɗauki kayan ka wucewa za ka yi. Akwai gidan dawwama, akwai gidan zama.
Ya ce wa ukura tuhibbunaha, da wata muna son ta, ita ce duniya. Nasrun min Allah, taimako daga Allah, wa fatahun qaribun, da budi wanda yake kusa. Ƴan uwana, ƴan uwa, mu tsaya wurin Allah. Ƴan uwa, mu tsaya wurin Allah. Allah ya ce wa bashirul mu'minina, an masu imani albishir. Ƴan uwa masu imani, mu ƙara jan wando. Ƴan uwa masu imani, wallahi mu ƙara dagewa. Allah ya yi mana albishir da gidan aljanna in mu tsaya mun yi don Allah. Idan muka jajirce, akwai aljanna za mu same ta. Aljannan nan babu fashi, alƙawarin Allah babu sabawa. Wallahi wanda ya tsare dokar Allah sai ya ba shi aljanna. Allah ya ƙara tabbatar da mu. Na'am malam.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya masu imani, kunu ansaran lillahi, mu zan masu taimakon addinin Allah, mu zan masu taimakon addinin Allah, mu taimaka ma addini da ƙarfinmu, mu taimaka ma addini da lafiyarmu, mu taimaka ma addini da kuɗinmu. Inda muka san addini zai ɗore, mu baiwa addini goyon baya don ya tabbata. Inda duk muka ga an kafa addini, mu yi ƙoƙarin ya za a yi wannan addini ya zauna. Kama qala Isa ibn Maryama, kamar yadda Isa ɗan Maryama ya ce lil hawariyin, ga hawariyawa, ya ce da su man ansariya ila Allah, waye wanda zai taimaki addinin Allah? Qala al hawariyuna, hawariyawa suka ce nahnu ansarullahi, mu za mu taimaki addinin Allah. Fa amana ta'ifatu, sai wata al'umma daga cikin min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, sai ta yadda, ta amuntu, ta samu natsuwa ta abin da aka kira ta zuwa gare shi. Wata al'umma ba wa kafara ta'ifa, wata al'umma sai ta kafircewa abin da Isa ya zo da shi, kamar yadda manzon Allah ya zo yau. Wata al'umma ta yadda, kamar mu da muka ce mun yadda, mun ji mun gani, addini alqur'ani shi ne littafin mu na addini, shi muka kama, shi za mu riƙe, muka riƙe shi, muke aiki da shi tsakaninmu da Allah gwargwadon abin da muka gane. Wata al'umma ma, wata al'umma ta kafurcewa abin da ya zo daga Allah, kamar yadda wata ta kafurcewa Isa, haka ita ma ta manzon Allah ya wata ta kafurce, ita ma ta kafurta. Ba su aiki, ba su ji, ba su yadda ba. Sai dai ni ji abin da Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai Allah ya ƙarfafa masu imani ala aduwwihim, bisa makiyansu. Har gobe wallahi musulunci tafiya yake yadda ba ka tsammani, fiye da tunanin mai tunani. Har gobe musulunci tafiya yake. Kuma wallahi masu kamawa suna kamawa, masu yadda suna yadda, masu amintuwa suna amintuwa. Har gobe addini yana tafiya yadda Allah ke so. Sai dai ganin ka kai kana kallon kamar yana komawa baya ne, sai dai ko ba haka ba ne ba. Addini a kullum in ka tsaya don Allah, wallahi Allah ke tare da kai, Allah ke ƙarfafa ka. In dai ka yi don Allah, wallahi duk yadda kake kallon iya shige mai iya shige, wallahi ka yi karin shi tsoron da yake. Matsayin a ce kana addinin, kai ma akwai wani abu cikin zuciyarka ba don Allah kake ba. In kana yi akwai wani abu a zuciyarka, to nan fa da ke da matsala, nan fa da ke akwai wani abu kuma ƙasa. Amma ƴan uwa, mu tsaya mu addini tsakaninmu da Allah, mu tsaya mu don Allah, mu tsaya don kai Allah ne mai biya. Ƴan uwa, wallahi Allah shi zai karfafe mu. Kake tunanin zan je wa'azi sai al'umma ta zagaye ni, zan je wa'azi sai su wani sun biyo ni, ba a'a, sa gaba kai ma Allah aiki, wallahi Allah zai haɗa ka da abokan tafiya kawai. Shi Allah shi ke ƙarfafa da wanda kike yi don Allah, shi zai karfafe shi. In dai don Allah kake, Allah zai kawo wanda za su baka goyon baya, su ƙarfafa ka, su ji su ka a tafi kuma. Allah ya ce shi ke ƙarfafa masu imani bisa makiya. Fa asbahu zahirina, a waye gari masu imani suke da rinjaye. A waye gari masu imani suke da rinjaye. Dan da an waye gari alkiyama masu imani za su tafi aljanna, wanda su yadda ba za su tafi wuta. Kaga su su rinjaye masu imani. Da wanda ya gama rayuwa ya je lahira ya tafi aljanna, wallahi shi ke da rinjaye rayuwa, shi ke da cin nasarar rayuwa. Allah ka tabbatar da mu. Allah ke mu lahira da imani. Na Malam Habibu.
سورة الجمعة مدنية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Allah ya saka da alkhairi. Yace suratul Juma'a sura ce wani zan ba labarin Juma'a, Makiya, Madaniya, an saukar da ita a Madina. Wa haya yawan ayoyinta 11 aya, aya 11. Daga nan zuwa wata sura. Ƴan uwa, Allah shi mana albarka. Matan mu da ƴaƴan mu Allah ka masu albarka. Allah shi umfani zuri'an mu. Allah ka ƙara gyara halayen mu. Allah ka ƙara sada zumuntan mu cikin addinin musulunci. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Shi kamo mu rinjayen gaskiya da ci gaban musulunci. Ya ce bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman, wanda yake mai gamammiyar kyauta a nan duniya. Ba gane ba, wallahi wanda ke bin Allah ya tsare dokai, in Allah ya so ya bashi sai ya bashi. Wanda baya bin Allah ma na duniya in ya ga dama sai ya azurta shi fiye da kai da kake bin Allah. Shi yasa ya ce mai gamammiyar kyauta, amma lahira ba Arrahimu sai wanda ya yi na kware, sai wanda ya kyakkyawa, sai wanda ya tsare dokai. Lahira sai wanda ya bi Allah tsakanin shi da Allah. Allah sai mu lahira da imani. Yace yusabbihu lillahi, ana tasbihi ga Allah, ma fis samawati, duk abin da ke cikin samai suna tasbihi ga Allah, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin kasai suna tasbihi zuwa ga Allah. Al-maliku ko sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ana tsarkake sunan Allah abin da ke cikin samai da abin da ke cikin kasai. Al-maliku shine sarkin da yake mai mulki, al-quddus sarkin tsarkakakken sarki wanda ke tsarkake wanda yake so. Allah ka tsarkaka mu, Allah ƙara tsarkaka mu. Yace al-azizu, buwayen sarki, sarkin da duk da ka kai ga buwayen al'umma shine sarkin da in ya so ya ga dama wallahi sai ya tsugunar da kai da bakin ka raɗan ko kana ji kana gani, amma ga ka tsugunne baka iya takawa, kana ji kana kallo abinda baka so a yi saboda ka buwaye al'umma. In ya daure ka ba wanda ya isa ya kwance ka, ba wanda ya isa ya ce tashi, kuma yana kana kaji kana gani ba kuma yadda ka iya, saboda buwaya irin ta Allah. Shi sarki ne wanda yake buwayen sarki, alhakimu kuma gwani. Cikin gwaninta ce in yayi ba wanda ya isa ya ce dan, ba wanda ya isa ya ce dan. Allah ka tabbatar da mu. Na'am, na ga mala ya zo ko.
والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Wurin fasara wannan. Yace huwa allazi, shine Allah subhanahu wa ta'ala wannan da ba'asa fil ummiyina rasula, wanda ya tasar a cikin Larabawa ya tayar da manzon da shi wannan manzon. Kaga dai inda manzon Allah ya yi rubutu a ce yau ga wani abu da manzon Allah ya rubuta, to da duniya wannan abin da an shiga uku.
Gaskiya.
To sai ya aiko da shi da saƙon ya zo ya isar da shi, wanda shi ba rubuta a yi ba, wani abin da za ka ce ga rubutun manzon Allah. Shi ummi ne ba ruwan shi, a ya isar ya zo da saƙon, kuma saƙon Allah ya tsara kayan shi, gashi ya iso yau.
Gaskiya ne.
Ya talu alaihimu ayatihi, ana karantawa ga al'umma wa'annan ayoyin na Allah.
Shi manzon Allah wa yuzakkihim, yana tsarkake al'umma, ya isar wa al'umma da saƙon Allah don al'umma ta tsarkaka, isar mata da wannan saƙon. Yau ana karanta mana Alƙur'ani ne don mu samu tsarkakuwa, mu samu natsuwa, mu samu kwanciyar hankali, mu tabbata addini da tabbaci da yaƙini da tabbas, babu shakka a ciki. Wal hikima ko wa yu'allimukum kitaba, kuma yana sanar da al'umma littafi, yana karantar da su littafin da ya zo da shi, shine Alƙur'ani. Yana karantar da al'umma wannan littafin, wal hikima, da fassarar littafin. Sai dai wa in kanu min qablu, sun kai ya kasance kamun Alƙur'anin yana cikin bata, kahin a bashi Alƙur'ani shi ba masa daidai yake ba, amma bayan a bashi Alƙur'ani ba, Allah ya tsarkake kayan shi, ya gyara kayan shi, ya ɗora kayan shi bisa hanya. Ashe in ka ga mutum na banna da kuwa, a ba wai a cire a cire ba, ko a tulla ko a riƙe mai abin nan, a'a, a hankali ake lurarwa, ba rana ɗaya ake ganewa ba, ba kuma gaba ɗaya ake ganewa ba, sannu a hankali. In ka ga mutum yana sharholiya sai a'a, kakka riƙa zage shi kana atira mai kasa, a'a, bin shi a hankali. Wata rana in Allah ya ga dama sai ga shi ne wanda zai zo isar da saƙon Allah. Mafi yawa wanda duk kaga an zo ana isar da saƙon Allah yana izgili, yana gaya maganganu, wallahi wata rana shi ne mai isar da saƙon. Kaga mugu wanda zai zo ya kifa kai ya koma ya kuɗin da ya riƙa cewa ku je ku yi kaza, ku je ku kore su, ku je kan ku ba su su, wannan shi ne mugu. Amma duk mai hitowa wajen da'awa ya zo ya riƙa abin da ya ga dama, wannan ga ya san wata rana ka ga tsakiyar filin wa'azi, shi ne mai isar da saƙon Allah. Kai mu lahira da imani. Yan uwa, ni ma na ga malam ya tsaya, zan ma zan tsaya daga nan. Sadakallahu alazim. Abin da muka faɗi sai dai Allah shi ba mu ladi, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana, Allah shi mana albarka. Matanmu da 'ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, Allah shi fa nuzur abu, Allah ka ƙara gyara halayenmu, Allah ka ƙara sada zumuntanmu cikin addinin musulunci, Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, ki kama mu rinjayen gaskiya da ci gaban musulunci. 'Yan kasuwa waɗanda suke da jari ƙarami ko babba, Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Waɗanda ba su da jarin, Allah ka ba su. Marasa lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka kare mu da ita. Masu ƙarancin abinci, Allah ka wadata su da shi. Masu shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Masu ita, Allah ƙara musu. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Masu shi, Allah ƙara musu. Ya Allah, mun kawo kukanmu zuwa gare ka, matsalar duniya da ta lahira, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah ka zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ka zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ka zaunar da gidajen mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Yadda muka zo wurin nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Sadaka lafiya.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah rahama Malam Muhammadu Aminu Zakariya, Sabo Unguwa Kofa Kaura Katsina, da wanda ya ja masa baki, Allah rahama Malam Habibu. A yanzu muna ne.